Kallon a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka kuma barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin mata. Shirin mata shirin da ke zuwa muku daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Shirin mata kuma shiri ne da ke duba akan al'amuran da suka shafi mata, inda muke ɗauko maudu'ai daban-daban akan abubuwan da suka shafi mata, muke ɗauko masana kuma harkoki da kuma fanni daban-daban domin mu tattauna da su akan matsaloli da kuma abubuwan da suka shafi mata da kuma gidajen aure da ma matan da ba su da aure da 'ya'ya da dai sauransu. Inda a koda yaushe muna ɗauko muhimman batutuwa da kuma maudu'ai manya-manya, muke ɗauko kuma manyan baƙi, muhimman baƙi domin mu tattauna da su akan maudu'in da muke tafi da shi. Tare da ni Fa'iza Yakubu Aliyu zan jagoranci shirin a yau, amma kafin nan a dakace mu, muna nan dawowa. Madalla masu kallon, barkanmu da cikin shirin mata. Kamar yadda na faɗa muku a shimfiɗar shirin, yau ma muna tare da baƙi wanda za mu tattauna da su akan wannan maudu'i da muke ɗauke da shi. Wato maudu'in mu na yau shine wato tsafta da kamalar ya mace, inda muke tare da ƙwararru kuma masana akan harkokin da suka shafi mata. Daga nan gefe na muna tare da wato Malama Ramlat Tijjani, wato 'yar jarida ce, kun ce ƙwararriyar 'yar jarida ce. Mun samu bakoncinta a cikin shirin yau. Barka da shigowa, Malama Ramlat.
To barka dai, assalamu alaikum.
To masha Allah. Daga nan kuma akwai wato Hajiya Malama Adama Abubakar, wacce ita ma ƙwararriya ce a wato ɓangaren sharhin abubuwan da suka shafi mata. Barka da shigowa, Adama.
Barka.
Na'am. To masu kallon mu, tare da su za mu jagoranci shirin a yau, inda za mu tattauna kan maudu'in mu na yau, wato tsafta da kamalar ya mace. Malama Ramlat da kuma Adama, kun ji wato wannan maudu'i, ko maudu'i ne da yake ɗauke da abubuwa da yawa, da maudu'i ne mai ɗauke da kusan abu da yawa a dunkule. In aka ce tsafta kuma aka ce kamala, wani abu ne da ake son duk wata mace na duniya
ya kasance tana da shi.
Da shi. Musamman to Malama Ramlat, muka fara ɗaukan kamala, sai in ce mace ma bata cika ba in har bata da kamala. Cikar ya mace Kamalar.
shine kina da kamala. Gaskiya ne.
Na'am. To Malama Ramlat, a ta wace fuska zaki kika ɗauki wannan magana, kika ɗauki wannan wato abin da ake ce ma kamala, ta wace fuska ke kika ɗauke ta?
To gaskiya ta fuskar da na ɗauki kamala shine daga kan ma shigar mace. Shigar ki ma farko, ko guri ne kika zo, farko ana fara kallon shigar da kika yi. Za a fara cewa eh to gaskiya wannan duk inda ta fito tana da kamala kuma ta fito daga gida ne na mutunci. Kin ga shiga kenan post. Sannan a yadda zaki mu'amala da mutane da yadda zaki karɓi mutane, to ana ganin yadda kike yin wannan shi ma an san yes, eh kina da kamala kuma kina da abin da za a ce kamar irin burgewa ɗin nan, kina da burgewa. To gaskiya kamata ya a ce mace duk inda za ta shiga ya kasance akwai wannan kamala a tare da ita. Kin ga kamar yadda na faɗa miki farko, shigarki ita take fara nuna cewar wace ce ki. Yawwa, to haka za mu fara ɗaukan wannan ita kamala ɗin.
Na'am. To Malama Adama, ke kuma ta naki fuskar ya kika ɗauki
Ito kamar yadda ta ce, abin da ta ce haka ne. Kuma kin ga ita mace ana na farko kamar yadda ta faɗa, shigarta, bayan shigarta yanayin mu'amala kamar yadda ta ce, sannan da ɗabi'unta, sannan da yadda take magana. San wasu mata ba su iya magana ba.
Gaskiya sosai.
Magana sosai yana ɗaya daga cikin abin da Ki iya magana.
Kuma ana son mace ki iya magana. Ko a ina kike ya kasance.
Yawa, dan kan in katsa hanzarin ki, don wata zaki ga yanzu nan za ta zo guri ki ga ta da cikar kamala a shiga.
Amma tana buɗe
Amma tana fara magana.
Fara magana sai ki ga wannan abubuwan
To ta samu failure, an samu matsala kin ga anan. To amma ai kasance kamar yadda yar uwata ta faɗa, bayan wannan shigar da kuma iya magana. Kin san ana son mace ta iya magana.
Sannan kuma kin ga da nutsuwa.
Nutsuwa tana da kyau, tunda duk inda zaki shiga aka ga yanayin ki, dama ana fara ganin shigarki, aka ga yanayin nutsuwarki da tafiyanki, an san eh yes, wannan tana da kamala.
Kina da cikakkiyar Kamala.
To amma mace a ce biki iya magana ba, ai akwai matsala.
Sosai gaskiya, saboda wato rashin iya magana zai yake sa mutane da yawa yanzu na zaki ga wani zai iya ganin ma wata yana so shigar ta ya ta burge shi, kamanninta da komai, amma kuma yanayin
Haifar da matsaloli. Komai.
Tana fara yin magana.
Sai ga gaskiya wannan ba ta yi mai ba.
Ni akwai wanda ma na sani wani yana son ta, komai tana da shi da kamala da wannan, amma wallahi da suka fara magana kawai ce shi gaskiya ba zai iya
Sai fuskanci ba irin shi bace ba.
To kin ji ko?
auren ta ba saboda yanayin yadda take magana, tana magana komai fita yake a bakinta.
Magana ba daɗin ji.
Na'am.
To kin gani?
Kuma wallahi so da yawa in kika haɗa yanzu mata da yawa ba su iya magana ba.
Bai yi ba. Sosai.
Gaskiya ana samun wannan
In a gidan aure ne, in a kuma wajen ne 'yan matan zaki ga, saboda zaki ga maza da yawa in yanzu a zo a tambaye su abubuwan da ke ba su matsala da mata, har da rashin iya magana.
To ai kin san abin da yake faruwa, mata ne yanzu ba sa tattarewa su gane cewar akwai maganar da zaki wa mijinki daban take, akwai maganar da zaki wa ƙawaye daban take, akwai wa maganar da ake wa iyaye duk daban take.
Na'am. Daban take.
To in ba kin samu wadda ta iya magana ba, to maganar da za ta faɗa mijinta za ta gaya iyayenta.
Kowace magana tana da gurin yin ta.
Kowace magana tana da gurbinta.
Kowace magana wurin yinta, gaskiya.
Amma ba wai a ce ki tattare magana guda ɗaya ba kowa ki faɗa masa ita, ina biye ba.
Na'am.
To amma in ya kasance kowace magana kina ajiye ta a gurbinta, to kin fa cika cikakkiyar mace, ko ba haka ba?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Na'am. To wato in muka ɗauki ɓangare, kamar in fara ma daga ɓangaren kamar gida, tunda dukanmu akan fara daga gida kafin a je matakin aure da sauransu. Za ki ga akwai wani abu da ke ci min tuwo a ƙwarya, sai ki ga gida ne, ki ga uwa ce in ɗanta ya mata magana, in kina gurin sai kin ji kamar zaki mene ƙasa ta zage ki
Kamar ki ƙasa ta tsage ki shige.
To wannan ai
wannan, sai ki ga ya ce
Sosai.
magana ta gaskiya
tana wata magana
Daga iyaye ne.
laifin uwan ne, laifin uwan ne gaskiya.
yawwa, tamkar ba uwa ba.
Laifin uwan ne daga tarbiyyar da ta bata ne gaskiya.
Gaskiya. Sosai. Amma kuma kin san ana samun wata matsala idan ya kasance ya mace ce take irin wannan abun, bayan laifi na iyayenmu na mata, sai ki duba ki ga ita kanta uwar ya take yi wa baban magana.
Eh to kuma haka ne.
Baban magana tabbas.
Ai kin san ita yarinya ehe tana
Ai shi yasa aka ce tarbiyya ne ai tarbiyya ne.
Ai dama shi yasa
kwaikwayo ne mace.
Saboda su abin da ka
ake ce duk mace in kika ga tana abu daga gurin uwa ta
Daga gurin uwa
abin da ka taso
ɗauko wannan abu
mace ne.
kaga ana yi.
sosai.
Amma kuma zamanin nan fa wani lokacin magana ta
Ehe.
Eh akwai in aka akwai wannan
gaskiya ba haka ba ne ba fa.
Haka
ɓangaren za ki ga
Allah
ne, ta wani ɓangaren ana samun hakan.
wani gidan za ki ga iyayen na iya bakin ƙoƙarinsu amma zamani ne ko menene sai ki ga ɗa ya biya
ƙoƙarin su suna tarbiyyatar da yaro.
To gaskiya.
Sai ki ga ba halin uwar ba, ba
ga tarbiyyar da suke a nan ga kuma inda
Ehe.
kuma halin uban
To
ɗa yake.
ba.
wannan irin wannan sai ki tattare ke uwa. In kika san cewar wannan ba tarbiyyar ki bace, sai ki sa ido akan yake da wa take mu'amala.
Mm, mm, sosai.
Kin san ƙawaye suna bata tarbiyya. Sai ki zo uwa ki yi tarbiyya ta shekaru, amma mai ƙawa a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai ta ɓata
Lokaci za ta rusa
Ta canja miki
wannan
shi ta ɗora nata.
tarbiyya.
To sai ki duba, mu ma iyaye muna da wani kuskure, ba ma duba iyayenmu da wa suke yin
Mm,
Da wa suke mu'amala
mu'amala a waje,
sosai.
gaskiya ne.
daga makaranta zuwa mu'amala haka na makota ko makociya ce ƙawa.
Mm,
Ki tsaya ki nutsu uwa ki ga ki da wa take mu'amala, ya tarbiyyar yarinyar take.
mm, mm.
To idan dai har kika yi wannan, to za ki samu yadda kike so a gidanki.
Na'am,
Amma duk in kika banzatar da wannan, kika bar yarki kowace irin ƙawa za ta kula, za ta yi mu'amala da kowa, to za ki samu matsala a cikin gidanki.
na'am, na'am,
Kuma daga haka take tafiya, idan ba a gyara ba har ita ma gidan aure, kin ga an samu matsala kenan.
An samu matsala ba ƙarama ba kuwa.
na'am, na'am.
To shine gaskiya kuskuren da muke yi.
Na'am, to haka ne fa. To Adama, in kika duba za ki ga kuma da yawa yanzu matanmu ba su iya magana da mazajensu ba.
No.
Za ki ga mace in tana magana da mijinta wani lokaci yanda kika san ɗanta, babu girmamawa, babu wannan.
Mm.
Ina tunanin miji shugaba ne gurinki wanda in zaki magana ana son tausasa murya,
Sosai.
Sosai.
sannan ana son kalami mai daɗi ma,
Mai daɗi.
Sosai.
sannan ana son ko da ce ko cikin fushi ne ana son ki tattauna maganarki.
Magana ki.
Sosai.
Amma yanzu mata in suna ma mazajensu magana sai ki ga abin duk dai babu daɗi, babu wani tausasawa.
Mm-mm. Subhanallah. Eh.
Musamman ma za ki gani ni a matsayin ki na cikar ki ma mace gurin iya magana, gurin magana in har kin cika mace ya kamata a ce muryarki tana da laushi,
Mace. Mm. Ba
Laushi akan
tana
za ma a
tasa
da wani irin
jiyo ki ba.
gaskiya, gaskiya.
yawa ba ma za a ji ki ba, amma a ce mace kin buɗe murya kina ta wasu abubuwa.
Ehe, wanda yake waje ba zai ji muryar ki ba. Gaskiya.
Wallahi watan ana magana ma wai sai ki ji mijin ne wai ba a jin muryar shi, ke ce ake jin muryar.
Ya salam.
To ina matantakan ki a matsayin ki na mace?
Gaskiya babu, babu.
A matsayin ki na mace
Ina wannan kamalan shi
Shi ya karɓi matantaka kenan.
gaskiya babu.
ya karɓi wannan matantaka.
Gaskiya babu, babu wannan.
Wallahi so da wata ko hira ake da wuya ki ji wai sautin mijinta, amma ita sai ki ji sauti wanda ake son ma a ji sautin ki ta tafi can ƙasa.
Sai dai ita nata sha Taki tana ƙasa, shi sai dai a ji nashi.
Na'am.
Gaskiya kam.
Kamar akwai wata mata da na ga ta burge ni.
Mm.
Wallahi in kina zaune da ita haka yanzun nan in kuna hira lafiya lau zaki ji muryarta.
Mm.
Amma in yanzun nan mijinta ya kira ta, ke baki isa ki faɗa abin da
Ki ji abin da take faɗa
Daidai kenan.
take faɗi ba.
ba. To ai ita ce mace,
Eh, ita ce
Wallahi duk
shine mace,
mace.
nacin ki baki isa ba.
shine macen ai.
Ƙasa za ta yi da muryarta ta canza murya yanzun nan ta yi ta magana a ƙasa.
To in dai 'yan mata na waje za su rinka yin magana da mazajenmu irin haka ƙasa ƙasa, ke mata gida don me ba za ki ba?
Na'am. To ai kin san mu matsalar da muke da shi shine matsala musamman a arewacin Najeriya, wai da zarar mace ta yi aure Ta zubar da duk wani yanga, wani
Mm.
Wani
matantakanta,
Ina.
kissa ne, wani kisisi ne,
To ai lokacin ya kamata ki
wai sai ta ce
duk an
tattaro.
ni ne zan dinga
zubar, an riga an zama jiki ai,
Ai shi ne.
bata lokaci na? Eh, wai sai ki gani lokacin ya kamata ki ƙara akan na
an riga an zama jiki.
Ehe, akan yadda kika yi a baya.
bayan. Amma mu kuma sai ki ga wai mun watsar da wa'innan abubuwan.
Wallahi.
A'a ina.
Sai ki gani to a wajen ne kuma suke samun wannan
To shi
Kuma kin ga shi
tausasawan.
yasa ake samun matsala.
dama namiji yana son irin wayannan abubuwan.
Sosai mana.
Sosai.
To in har ke matarsa ta gida baki masa irin wani abubuwan, ba abin da zai hana ya fita waje ya je shi ya
Sosai.
Haka ne sosai, inda za a kwantar
gani, tunda suna burge shi.
Inda za a kwantar mai da hankali.
mai, tunda magana mai daɗi ma ai tana kwantar da
Tunda burge mishi shi suke yi.
Ehe.
zuciya.
Irin su shagwaban nan zaki ga maza suna so, amma mata na gida sai ki ji an ce haba
A'a,
Ina sai su ce wai
da Allah.
su fa mata na gida an riga an zama jiki.
Allah, sai ka ce wata ƙaramar yarinya.
An riga an zama
Eh, wai sai ka ce wata ƙaramar
Duk da fa
jiki.
yarinya.
wata fa duk da fa wasu fa suna ƙoƙarin su ga sun yi, mazan ke gwale su.
Akwai kuma wannan problem ɗin gaskiya.
Gaskiya akwai mata da yawa da suna son su yi, sai ki ga wai sai
Suna yi gaskiya.
Akwai wannan.
ce da Allah ke yarinya ce, me haka?
Kin san
Eh, ko kuma a ce duk ga yara nan, ke kuma ki zauna kina su ya kamata su yi, amma kuma da zai fita waje a yi masa daɗi
Ki zauna kina wannan menene? Ai kuma a za a mai
za a daɗi
zai ji.
kuma abin da ba ku lura da shi ba, yanda 'ya'yanku suka kuna tafiyar da rayuwar auren ku
zai ji.
Haka su ma
Haka su ma za su tafi
haka za su
za su.
da
tashi.
Wannan
rayuwarsu.
Yanda suka gani,
gaskiya ne.
Gaskiya.
in maza ne suka ga mahaifiyarsu ko da yaushe kai da ita kuna da wannan mu'amala mai kyau, za
Mm. To su ma haka za su
To haka
su yi
tashi.
shi ma
expecting wa'innan gurin matansu, za su ɗora matansu a kai.
Sosai.
sosai
Sosai.
In mata ne kuma haka za su je gidan mazajensu suna yi.
su yi su ma.
Su ma haka za su yi tabbas.
Na'am. Amma in suka ga cewa babu wannan mu'amala, za su ɗauki ita rayuwar auren baki ɗaya a haka take.
A haka take.
Haka ne gaskiya.
Saboda ku ne madubinsu, ku suke duba, to sun ga yadda kuke tafiyar da shi, za su ɗauka haka take.
Haka ne yauwa.
Mace in ta tafi gidan mijinta za ta ga yadda fa mahaifiyarta ke yi, ita fa
Mm. Ita ma haka za
Ita ma abin da
abin da ya kamata ta je
ta ɗora.
za ta yi kenan.
ta yi kenan. In namiji ne kuma in ya samu mata, in ta zo tana mai wani abin da ba wannan ba, zai ga ai mahaifiyarsa ga abin da take mahaifinsu, dan me ita wannan za ta zo ta mai kaza?
Wanda kuma in ba daidai ba ne shi kenan.
Sai kiga daga nan an fara samun matsala.
An fara samun matsala.
Sosai.
So wannan abubuwan kai kake koya ma yaro kulawa, yanda kake kula da matarka, yanda kike ba mijinki kuma respect da wannan biyayya, to haka 'ya'yanku za su taso.
Gaskiya. Ki kulawa. Mm. Gaskiya.
In a wulakance kike kallon sa, su ma haka za su taso suna
Ita ma haka za ta
Sosai,
ganin shi a wulakance.
tashi, musamman 'ya mace. Ya fi illa ga 'ya
musamman 'ya mace.
Saboda za ki ga gidaje da yawa wasu, magana ta gaskiya, za ki ga matan a wulakance suke ganin mazajensu.
mace. Mm.
Sosai.
To kin gani su kansu kin kalli mijinki a
To na rasa me yake kawo irin wa'innan.
To ai a wulaƙanci sosai ma,
wulakance, ina 'ya'yan za su daraja shi a matsayin shi na uba?
Daraja shi za su raina shi gaskiya.
sosai ma. Ai a matsayin ki ma na mace, ko matsala kuke da shi da mijinki ne, ko a fuska bai kamata ki nuna gaban 'ya'ya ma su
Mm. Ki nuna wa 'ya'yanki ba.
To sau da yawa kina ganin iyayenmu na da
fahimta ba. Amma wata ma maganar banza ma za ta gaya mai a
A gaban 'ya'yan
iyayenmu na da za ki ga
gaban 'ya'ya.
za ta faɗa.
iyayenmu na da za ki ga suna faɗa da wannan mahaifinka, amma ba za ka san suna faɗa
Ba
Ba za ka sani
ba,
ma sani ba.
ba.
Kai
wallahi ba ka sani ba.
Sai ki ga mace iya ba za ka faɗa ba.
yanzu in za a ce kila ka faɗi lokacin da kaga mahaifinka da mahaifiyarka na faɗa, ba za ka sani ba.
Ba za ka taɓa faɗa ba, wallahi ba za ka sani ba.
Za ki ga iyayenmu za su suna
Ai ba wai ba sa yi ba ne ba,
To amma yanzu
yin faɗan, za su yi
ko ku zauna ne ku
fa
a ɗaki su gama,
saba ai.
zagi da doke-doke da waye a gaban wannan 'ya'yan za a dinga yi.
amma da sun fito shi kenan.
Sosai.
Sosai gaskiya suna yi.
To wani irin tarbiyya ake ƙoƙari a ba wannan yara?
Ko kuma ki ga wai uwa mace ta sa ƴarta mace a gaba tana cewa babanku ya yi min kaza, ya yi min kaza, musamman aka ce zai ƙara aure.
Ya yi min kaza, kina gaya mata. Eh, ai nan ne suke zuga 'ya'yan.
A nan tashin hankali yake. Wai babanku aure zai ƙara,
Eh,
To
irin wannan
wai ni zai ci ma
daga nan fa
me ya
mutunci.
wani halin shi
shafe ta?
Wata ma za ta iya gaya mata to wallahi, wata
na da halin shi na da fa shine fa za a je a ɗauko.
Za a ɗauko shi.
ma za ta iya gaya ma 'ya'yanta in ta zo kar ku raga mata, kar ku kuskura ku raga mata.
Sosai suna faɗa ma. Wallahi tun da ya ce eh kar ku ɗauke ta a matsayin
Ba ku ba ita.
To wa'innan 'ya'yan me kike son su ga in suka tafi nasu gidajen mazan, ya kike son su zama?
uwa, kuma ni da ita ne. Kuma 'ya'ya mata. To ai irin wa'innan 'ya'yan ne zaki ga in sun je tarbiyyar su ma daban take.
Na'am.
Kina ganin mace tana wani abu a gidan mijinta, to ki fara bincika gida.
Gaskiya.
Sosai.
A gida ta gani.
Wala wani kuma wani lokacin kuma ba a gida ba ne ba fa, kamar yadda na ce Allah.
Shine kawai.
Wani lokacin abokanai ne ko kuma a'a kawai shedan ne yake zuga su wani lokacin.
Eh, wani lokacin suna iya ɗauka a wajen ko ƙawaye su zuga ki.
Akwai wannan dan wannan, amma so da yawa za ki gani majority
Mm. Amma dai majority ɗin gaskiya daga gurin iyaye
Dama eh daga
daga gurin iyaye
ne.
wajen iyaye ne.
ake samun matsala.
Saboda idan iyayen suna tsawatar musu, wallahi in wani abun sun yi, wani abun ba za su yi ba.
Wani abin ba
Sosai ma.
To amma sai dai su ce
za su yi shi ba sosai.
In kuma iyaye suna lura, ai a matsayin ki na uwa, ko
kar ki raga, kar ki raga.
Mm.
da kina ƙoƙarin tarbiyya, ki dinga yin abin da ake ce ma follow up.
Mm.
Ba wai kina ta ba da tarbiyyan baki bincike ana implementing ana
Mm, gaskiya. A ina. To ai kina zubar da ita
Gaskiya.
amfani da shi ba.
kenan. Ba zai yiwu ba.
Yawwa, ya kamata ki dinga bincike.
Mm.
Ni nakan ce duk lokacin da uwa ta zama mai kula da yake ta fara ɗabi'ar da ba na ƙwarai ba, za ki gane.
Gaskiya.
In dai
Shine ai na
Gaskiya ne.
kina da kula da ta ɗauko wani halin rashin natsuwa ko wani abin, wallahi za ki gane.
gaya miki kamar a baya. Yauwa. Sosai.
To amma rashin kula ne ke sa wai sai yarinya ta daɗe cikin wani hali iyaye su kasa ganewa.
Gaskiya iyaye muna da wannan gangancin.
Ni fa akwai wani labarin da na ji fa, yar sai da ta yi ciki wata 5
Mm.
Inna lillahi
uwar
Inna lillahi.
wa inna ilaihi.
ta san da cewa ta yi wannan ciki.
Amma ba gida ɗaya suke ba ko?
A'a, yana faruwa
Wallahi gida ɗaya suke rayuwa.
Inna
sosai.
Wai bata taɓa lura ba, bata sani
lillahi wa inna ilaihi.
Eh, kuma wai suna rayuwa da ni ma na taɓa
ba.
Subhanallahi.
jin wani labari haka, ita ma yarinya kusan wata 3 tana da cikin, tana tare da mamarta, amma mama bata sani ba, wai har ta fita ƙawaye suka je aka
Eh,
Subhanallahi.
zubar da cikin, duk uwar tana gida bata sani ba.
sosai ma. To ita
To
Kin
wannan kuma
ka kin ga
ga wannan ai
ƙawa ita
wannan rashin
sakaci ne.
wannan kuma gurin ƙawa ta je akan ƙawar
kula, wannan rashin kula da sakaci.
Mm.
Ga abin da take ciki, ƙawarta sai yanda za su je su zubar da ciki. Ita kuma wannan ƙawar sai ta gaya ma mahaifiyarta cewa ga halin da wance ke ciki, ga abin da take.
Inna lillahi. Ki ji fa.
Mahaifiyar ta ɗauke ta suka tafi gidan gaban uwarta, ta ce gashi gashi. Sai a ranar ta san tana da ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To kin ga wannan yarinya ita an ɗora mata tarbiyya mai kyau kuma tana da kusanci da uwarta.
Hayya. Gaskiya tana da kusanci da mahaifiyarta.
Shi yasa da ƙawarta ta yi tunanin ta zo ta samu mafita gurinta, ita kuma sai ta nemi mahaifiyarta, saboda ita gani take ita kawar gani take kawarta nan ita ce sirrinta.
Sai ta nemi mahaifiyarta.
Eh,
Ita kuma wannan da aka samu mahaifiyarta
Mahaifiyarta
mahaifiyarta ita ce
ita ce
ita ce
sirrinta.
sirrinta.
sirrinta. To kin gani
To akwai kyakkyawan alaƙa
Shi yasa ta je ta gaya ma mahaifiyarta.
a tsakaninta da mahaifiyarta.
tsakaninsu gaskiya.
Na'am, in ba haka ba da ba za mahaifiyarta ba za ta ji ba,
Da ita ma tsoro
Ita ma
za
za ta ji.
eh mana.
ta nemi yawwa.
Amma kin san ko daga yadda iyaye ne suke tada yara.
Mm. Kin san wani lokaci uwa ba ta jan 'ya'ya a jiki sosai.
Saboda wani lokacin za ki gani faɗa ne, duka ne tsakaninka da ɗanka, ba za ka zauna ka yi ka riga ka horar da ɗanka
Ai iyaye da yawa sun kasa gane
Akan
ya tashi
a
abubuwa
akan yana
tsorace.
sosai.
a tsorace. To ya za a yi mutum ko da yanzu na je na yi laifi misali ina tsoron mahaifiyata, zan ji tsoron in gaya mata saboda na san hukuncin da za ta mun ba ba ƙaramin hukunci za
Eh, to wannan ai ba daidai ba ne. Gaskiya.
Sosai,
ta mun ba.
Sosai ma kuwa.
sosai,
To shi yasa yana da kyau kin ga iyaye a dinga jan 'ya'ya a jiki, a dinga jan su a jiki, ana jin mene yake faruwa a cikin rayuwarsu.
Ya kamata mu rinƙa jan 'ya'ya a jiki. To ke uwa mace in baki ja ƴarki mace a jiki ba, wa za ta faɗa wa sirrinta? Ai ya zama na ƴa mace uwarki ita ce abokiyar
sosai waje za ta je ta gaya mawa.
Ai yanzu yawanci za ki ga magana ta gaskiya 'ya'yan ma ƙawayensu su ne abokansu.
shawararki, abokiyar sirrinki.
Sosai.
Haka suke yi sosai ma.
Kuma wayannan ƙawayen za su iya ba su shawarar mara
Sun fi ba ƙawaye amana mara kyau.
Mara kyau shine
kyau.
A matsayin ki na uwa dai an dai san ba za ki taɓa ba ki shawarar da
ai matsala.
Shawara sosai.
za ta halaka ba saboda wannan soyayyar, amma ƙawa fa za ta iya dulmiyar da ita.
Ba zai yiwu ba. A ba zai yiwu ba. Za ta iya dilmiyar da ita ta nuna mata cewar
Tunda wata ƙawar ba lalle ma tana son ta ba.
Mm.
a'a dama ina soyayya.
Ina soyayya.
Ai dama wata za ki ga kawai ana tare ne ƙoƙari take yi ta ga ta dora ki akan hanya mara kyau ki
Sosai.
Sosai gaskiya,
lalace.
Na'am.
gaskiya.
Gaskiya ya kamata iyaye mata su gyara a wannan ɓangaren, su rinka jan 'ya'yansu a jikinsu, su rinka jin matsalolinsu, suna ba su shawarwari,
A jiki sosai.
Suna ba su
Na'am.
suna nuna musu abu mai kyau ehem da kuma abu mara kyau in sun yi shi ba daidai ba ne ba.
shawara ba ko da yaushe faɗa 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 ba.
Abin da ya kamata gaskiya iyaye su rinka yi, amma babu wani zancen wani wai dan yake ta fari ce mace wai a rinka wannan farinta an bawa
Mm.
A yanzu an daina,
An
kakanni yanzu.
yanzu an daina
yanzu kin ga da yawa
Akwai wa'inda
wannan.
ma sun ajiye, duk da har yanzu akwai
zaki ga suna haka,
An daina.
wanda suke yi.
akwai wa'inda suke haka.
'Ya'ya ai in za ki
Ni na ga wadda take yi.
Saboda ni yanzu
tuntuɓi 'ya'yan fari da yawa wanda suka ɗan yi wasu shekaru dai yanzu, gaskiya sun sha wahala.
A'a ba ƙaramin
Ba wani shaƙuwa
ba ƙaramar wahala.
wahala ba, babu.
tsakaninsu da iyayensu, babu soyayya.
Kuma komai magana fa ba sa yi.
Ba magana, ba hira.
Magana wannan wai ba sa yi.
Mm.
Eh, sai ki ga kawai tsakaninki da ita.
Amma yanzu alhamdulillah kuma ya canza tunda ni kin gani yan fari ce a gidanmu.
Mm.
Mama na wani lokaci za ta ce Adama, kin ga inda da ne ba sunan ka ma sosai
Mm. Kuma ta zama kamar ƙawarki.
Eh, to kin gani?
Na'am.
tunda kin ga inda da ne sunan ka ma ba za a kama wa
Ba za a kira ba.
Ba za a iya
fa.
Na'am.
faɗa ba, sa iya faɗa.
To ina ga bari mu je wato mu ɗan numfasa kaɗan, idan mun dawo kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya.
To shi kenan.
To masu kallon mu, da fatan kuna bibiye da mu a cikin shirin mata wanda ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda muke tattaunawa akan wato tsafta da kuma kamalar ƴa mace. Yanzu za mu numfasa, idan mun dawo kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya, a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin mata wanda ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Inda wato yanzu mun shigo wato rukuni na biyu a cikin shirin, inda muke tattauna akan maudu'in na yau, wato tsafta da kuma kamalar ƴa mace. Tare da ni kuma muna tare da Malama Ramlat Tijjani, barkamu da dawowa Tijjani Baba, ina kan rage miki suna a'a to masha Allah, da kuma Malama Adama Abubakar, barkamu da dawowa
Tijjani Baba. Barkamu yau kina cire baba.
Barka da
Adama.
Barkanmu dai.
Na'am. To kamar yadda muke tattaunawa, kin ga kamar da 'yan fari yanda muke inda muka tsaya, 'yan fari sun wahala sosai saboda zaki ga babu shakuwa tsakaninsu da iyayensu, babu, sai kiga 'yan fari ta zama na dai ita dai ga ta nan ne dai
Ga ta nan ne dai
ga
kamar
kawai.
ta nan ga ta nan fa wallahi.
ba ta da uwa kuma tana da uwan nan a raye.
Eh, sai ki ɗauka kamar ba uwa a gidan.
Sai ki ga duk sauran 'ya'yan uwa tana jin su a jikinta, wai ba ta jin 'yan fari a jikinta wai saboda
Ita ko magana ma ba a yi da ita.
Ba a hira da ita.
kunyar ba a hira da ita ba a menene.
Sai dai in kin ga an yi magana da ita kawai a ce je ki yi kaza, je ki kaza, amma wai ki ji ta a jiki kina hira da ita
Eh, ki ji ana ke kaza da kaza, wai ba
A'a babu.
ba a
za a kira sunanta ba, duk da dai yanzu mun ga ya canza.
Gaskiya a yanzu ya canja gaskiya.
Eh, ba kamar da ba gaskiya.
Na'am, musamman ma iyayenmu, mamanmu takan ce wai 'ya'yan yanzu suna son 'ya'yansu da yawa.
Yanzu ai
Wai irin babu wannan karar da
kuma
Ba kara haka ake cewa.
kunya tsakaninka da 'ya'yanka.
babu su ne ma abokan shawararka.
Su ne to
Sosai ma.
Wallahi su ne ma abokan shawararka gaskiya gaskiya.
wa kike da shi abokin shawara? In kina da ƴa mace a gaban ki ai ita ce ƙawarki, abokiyar shawara ki ta ishe ki.
Sosai, ta ishe ki shawara. Akwai stage ɗin da za ta kai ko menene da ita zaki tattauna, ba sai kin fitar da maganar ki wani
Sosai ma kuwa.
Dama.
guri ba.
Ƙwarai da gaske ni ma haka nake cewa.
In kuma kika bata wannan daman kina gaya mata matsalolinki, to zaki dinga koya mata ita ma ya zama na ke ce abokiyar faɗin matsala.
Yawwa, ehe.
Za ta ga kina gaya mata.
Damuwarki ita ma duniya ba ta da wanda za ta gaya ma
Ita ma za ta yi ƙoƙari.
Dole ke za ta
damuwarta.
Shine kawai nakan ce wa mamata, ga mu nan kina da 'yan mata, waye abokin shawararki?
gaya wa.
Ai mu ne abokan shawararki.
Ni akwai in ina waya da mamana, in muna tare da wasu, sai ki ji suna ce mu, wai da mamanki kike waya?
Haka ne ma ake cewa, sai a ɗauka kamar da ƙawa kike waya.
Eh mana. Sai a ce wai kina waya da ita kamar ƙawar.
Kuma babu abin da ya fi haka daɗi ai, ba abin da ya fi haka daɗi.
Sosai ma kuwa, ki ji kuna wasa da dariya da mahaifiyarki, ai yana da daɗi.
Na'am.
Shine dai gaskiya ƙarancin da aka dan samu. To amma dai kamar yadda kika faɗa, yanzu alhamdulillah abin ya fara gyaruwa.
Wallahi ana samun ci Na'am.
Ya ma gyaru. Ya ma gyaru gaskiya.
Amma akwai wanda suke haka fa har yanzu.
Sai dai
Na'am.
Kawai dai ba su da yawa ne. Akwai.
Akwai 'yan gargajiya
Ni ma na gaya miki, akwai wata sista na haka take yanzu ta kai yarta ɗakin miji, amma babu shakuwa tsakaninta da yarta, kuma ba ita ce ta fari ba, akwai namiji sannan ita. Taka mun complain, yarinya ta ce min, "Anti, wallahi mama ba ta hira da ni, sai kun zo nake dan jin daɗi, kuna jana a jiki muna hira."
Allah sarki. To kuna lura she da ita man ita.
To yanzu ai gurin kus.
Ai ta riga ta saba, gurin wasu ya sha ta
Tunda an kai ta gidan mijinta.
Ta riga a hakan ta ɗora zuciyarta a kai, shi yasa.
Eh to kin san wani haka yake, ba za kuma ta iya canza ba, ta saba.
Na'am. To wato in muka ɗauko ɗungurungun ɗayan aspect ɗin abin da ake ce ma tsafta. Wato tsafta ma cikon addini ne.
Sosai, a addini ma kama akwai tsafta.
Na'am. Saboda tsafta na ɗaya daga cikin wannan ɗin imani.
Mani sosai.
To amma za ki ga yanzu in tsaftar nan ya kasu kashi-kashi. In aka fara ɗauko, akwai wata mace za ki ganta in kuka haɗu a waje gwanin ban sha'awa. Ta sha kwalliya, Ta burge ki, amma fa in kika je inda take makwancin
Haba, sai ta burge ki. Ah.
Ko ruwa ba za ka iya sha ba.
ko ruwa ba za ki iya sha ba.
Gaskiya, ko abu ta baki ma a gidan ba za ki iya ci ba.
Sosai ba za ki iya sha ba.
Sosai.
Wata kuma ga ta nan tsaf tsaf tsaf, tana matsuwa kusa da ke, abinda za ki ji sai kin gwammaci ki matso kusa da ita ba.
Gaskiya kam.
Na'am. Wata kuma ga ta nan ne dai, wannan ni dai nakan ce musu dai, ya zan ce,
Irin Datti a jiki.
A gida datti.
A jikin
Datti.
Ma datti.
Datti.
Ya Allah.
Ko ina.
Su babu ta inda zaki duba ki ga gara gara ta ko ina datti ne.
Gaskiya. Gaskiya.
Ya kike kallon tsafta general gurin mace ma da mai aure da mara aure?
Gaskiya dai kam, ai a ce gabaki ɗaya ma gaba ɗayanki a ce ke mai tsafta ce, kin ga daga jiki, gidanki, gurin kwanciya, kin ga musamman kicin in mata aure ce kenan.
Sosai ma.
Kicin ɗinki madafarki, duk wanda ni yanzu ina son in gane mace mai tsafta, to farko kicin ɗinki zan fara shiga in ga mashin wai yaya madafuwarki take.
Kicin ne ai dama. Sosai ma. Sosai.
Idan na ganta komai tsaf tsaf, to zan shiga ne, me yake da suna, ɗakin kwananki, in gani yaya gado yake.
Banɗaki.
An gyara, sai ki faɗa ban ɗaki a ga shi ma yaya yake. To wannan falo wani abu ne daban, wannan falo akan iya cewa ko amma kin
Ai dama yawanci za ki ga wani gidan sai ki je ki ga an gyara falo tsaf, amma kika shiga sauran
Amma kin ga bedroom
Eh to ai falo a nan ne mutane kowa
wai falo na ake sauke baki.
Amma ban ɗaki zaki ga komai, har sabulu ma sai ki gani a ƙasa.
zai gani. Tunda kicin ba kowa ne zai shiga kicin ba, ba kowa ne zai shiga kicin.
To, amma mace a ce kicin
Ai sabulu ma mai sauƙi ne.
Mai sauƙi ne.
Wani toilet din idan ka shiga, subhanallahi.
Subhanallahi. Ai akwai fa mata a duniya.
Haba.
A'a, akwai mata sosai.
Akwai mata a duniya, don wata mace in ta yi wani kazanta sai kin ɗauke zaki tunanin tana da matsalar
Akwai. La ilaha illallah.
Kuma ni
ƙwaƙwalwa.
Sai ki ɗauka kamar ba ta da hankali.
Sai ki ɗauka kamar kuma wallahi lafiya
Kuma wai a haka zaki ga wai da miji har
Lafiya ƙalau
Kuma su a haka suke rayuwa, kuma lafiya lau take jin ta a gidan.
ya zo. To amma irin waina aka magana ƙazanta fa.
Babban damuwan ma ƙazantar jiki. Irin ƙazantar jiki zaki ga wasu
Subhanallah.
Da ƙazantar gurin kwana.
wanke baki ma na farko Sannan kuma jikinsu suna matsowa da kusa da kai ma, wallahi tala wani irin hamami da yake tashi ma, abun ma ba a cewa komai.
Ba a yi dama. Ba za ki iya haɗiyan yawu ba.
To ina mamaki in misali mace mata aure ce, ya take
Ya take mu'amala?
mu'amala da mijinta?
Eh, ni ma haka nake faɗa.
Ba ta jin kunyar mijin? Ai irin wannan mijin ma sai ki fita a ran shi.
A fita rai na nawa?
Sosai.
Sai ki fita a ran shi.
Ke ki duba ki ga mace ce, ke fa mace ce fa. Mace mai irin wannan ta doso ki, zaki ji wani irin takaici.
Ke kanki ba daɗi.
Ki ji ba kya buƙatar, in warin baki take ba kya buƙatar ta ƙara buɗe In jiki ne kuma kin dinga ɗan kauce kauce kenan dai, kan dai ki zauna kusa da ita.
Eh, ta ƙara buɗe baki ta yi magana.
To ina ga miji da makwancin ku ɗaya.
Sosai ma. Hayya.
Subhanallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yawanci za ki gani abin da yake janyowa wannan ƙazantar, za ki ga yawanci mata ba sa aski.
Eh, akwai wannan matsala.
Rashin askin nan,
Sosai.
Yana kawo warin jiki.
magana ta gaskiya, yana kawo duk wani warin jiki nan matattarar wari ke.
Sosai.
Sosai.
Amma idan zaka dinga yin aski dai akai akai, kana zuwa kana dan siyan kayan kanshin nan kana amfani da shi.
Akai akai. Ƙanshin nan. Sosai.
Sannan an baki ne, akwai irin su mouthwash ɗin nan da zaka siya,
Sosai.
Sosai ma, ga su nan kala kala.
ka dinga kuskura bakinka da toothpaste ɗin zaka To ga toothpaste
Ai in ma babu, in ma ba halin su mouthwash tunda ba duka hannu ba ne na ɗaya, ga su ɗan kanumfari ɗin nan.
Ga su kanumfari ɗin nan ma na abu da zaki dan sa a bakin
Ga wannan gawayi ma, gawayi ma.
Eh, in ma gawayi ma ga kuma ɗan
Amma misali halittar ki.
Sannan kuma gishirin nan ma shi ma.
Sosai.
Sosai yana yi.
Tunda duk abu ne da suke kashe duk wasu ƙwayoyin cuta.
In kana da halin kuma za ka iya siyan su mouthwash da toothpaste duk zaka iya zuwa.
In kuma warin jiki ne baki da halin turare,
Siyan turare, ga su
Akwai
yanzu ne kika yi magana sai ta ce miki yaushe aka ci a ƙoshi balle
alumin ɗin nan. Bare a sai turare.
To alum nawa ne? Akwai alum ɗin ɗari
Eh, In kika dan saka shi shikenan.
Ga
Idan kika daka alum ɗin nan, wallahi kina sakawa.
Yawa da ana using
Akwai wata mai aiki na da nake da ita, ana kawo ta, wallahi gidan nan gaba ɗaya ɗauki wari.
Ai haka ne.
Na ce ta je ta yi wanka, wallahi still warin jikin Sai na ce A ina da alum, na daka alum ɗin nan, wallahi ina bata, warin jikin nan ya daina.
Ai a jikinta warin yake. Ai shi yana ɗauke wari.
Yana ɗauke wari, na yadda da alum.
A yana ɗauke wari sosai ma.
Alum yana da kyau.
Eh, ko mutum irin gumin jiki gare shi ɗin nan da yake fitowa, da ya saka shi shikenan.
Na'am. To wallahi wannan ƙazanta da yawa mata su suka fidda su daga gidan.
Wani sai ki ga bedsheet fa, bedsheet sai ki ga ya
Ƙazanta ta sa mata da yawa a musu kishiyar da ba a yi shiri Saboda wallahi wani namiji bai da shirin aure, amma ke kika kore shi da
ba. A yi shiri ba. Ba shi da shi. Ke kika kore shi. Yanzu yana samun mai tsafta shi kenan.
A mazan kala kala ne, akwai mai magana, akwai wanda fa ba zai iya magana.
Ba shi da magana.
Ai kuma kisan ni nakan ce namiji ma mai magana yana da daɗi.
Yana da daɗin zama.
Saboda zai gaya miki ki gyara kaza, amma shi fa
Akwai
Sosai
ɗayan
gaya miki ki gyara.
Sai dai ya shiru ya baki.
wanda baya magana
Ai san gaskiya na da ciwo, maybe a gaya mace ta gyara abu, aka gaya za ta ji ciwo.
Amma sai ka gaya mata a yadda ba zai ɗaga mata hankali ta damu ba.
Kuma in ma tana da hankali ta zauna ta yi tunani ta ga soyayya ne sa aka gaya mata. In ba
Sosai.
Ni ina so ma in yi laifi ma ka gaya min na yi laifi saboda in gyara.
haka ba wani sai dai ya ɗauke maka.
Yauwa, ya ma fi daɗi.
Saboda zan ci gaba da yi ba tare da na san laifi ba
Ai ni ban ma san muna tare da kai in yi laifi kawai ka ɗauke.
Ka ɗauke.
To ina zan san na yi
Sai dai in ke
Zan san na
Ni a nawa fahimtar zan ga kaman daidai nake.
to ta ma za a yi sani? Yawwa, to ke kuma ba za ki san ba daidai ba ne.
Na'am, kamar kin ga wani mutumi da na ga yayi post na irin Northern Marriages ɗin nan, ma blogger ɗin nan, cewa shi wallahi matar shi bata rage shi da komi ba, tana iya bakin ƙoƙarin ta, ga biyayya, ga tattali, ya ce ga komi, ya ce duk da abin da ake nema gun mace ta gari wallahi matar shi ta haɗa, abu ɗaya ne matsalar ta, ƙazanta.
Allah sarki. Tana da shi. Ya Allah.
Ya ce ya mata magana, ya mata, ya ce wanka sai ya ta yi, ya ta wance ta je ki wanka,
Kin ji fa.
Subhanallah.
wance je ki wanka, ya ce sai ya
Wanka ma ka ji daɗin jikinka?
Shi ne ke da ya kamata ma miji ya daki ce ya wanka.
Sai ta tashi ta je ta yi. Shi ma sai a kwana biyu.
Ya Allah.
Ya ce haka gyaran guri, wani lokaci ya gyara, wani lokaci ta ce ki tashi ki, ya ce da kyar. Ya ce shi kaɗai ne matsalar.
To wannan in sun samu yara ya za a yi?
Amma ibada da komi da komi tana yi.
Tana to amma kuma ibadan mata ya za ta yi ba tsafta?
Ba tsafta. Ya ce to wallahi shi ya rasa ya zai ya yi mata magana, ya yi mata magana.
Ita kanta ibada tana buƙatar tsafta. Kai.
Ya ce shi gaskiya in dai tsafta, in dai zai yi aure, to tsafta ce kaɗai zai sa ya mace.
Ya aure, Allah.
To me yasa ba zai zaunar da ita ba?
Ba dan matar shi ta rage shi komi ba.
Da sai ya zaunar da ita ai ya gaya mata.
Ya ce ya nuna mata, ya gaya mata, ya gama
Kisa abin hali ne a cikin rai.
Ita wace irin mace ce?
Ita hali ne a cikin rai.
Halinta ne ta kasa canzawa.
Ya salam.
Ya ce in ko ta gyara yanzu, an jima za ta koma.
Ni ma akwai wadda na sani haka take yi.
Yadda take.
Ita ma sai an ce tashi ki wanka, mata aure ce, sai ta kwana 2 ba ta yi wanka ba.
Subhanallah.
Ko fita za ta in ta ga dama, musamman lokacin sanyi, ta ce wallahi ina kwana 3 har 4 ban yi wanka ba. Kuma tana da har faɗe take yi, sai dai a ɗan yi kwaskwarima, a wanke hannu da kafa.
Ah, oh, har faɗa ma take.
Amma fa in ta miki kwalliya, daga nesa ke kanki kika hango ta sai ta burge ki.
Ɗau, ɗau,
Amma fa insha Allahu gida kuma sai a hankali.
Sai a hankali.
Komai yana zaune, daga tsakar gida zaki fara gane wace ce matar gida.
To ai irin su ne sai ki ji mace tana cewa ni mijina in ya fita tun safe bai da sai tsakar dare.
To ya zai ya dawo ya tarar da wannan masifar a
Ya za
Ya
gidansa?
To kin wuni a gida.
Ya lallabo ya da lokacin da yake tunanin kun yi bacci. sai ya zo ya kwanta.
Kuma kin san babban damuwan ma?
Gari na wayewa ya ƙara tashi.
Babban takaici namiji ya fita bai ganki da kwalliya ba, ya dawo ya ganki da daurin ƙirji. Kin san yana ɗaga wa namiji hankali.
Sosai ma.
To wani namiji ma aka samu mai saurin fushi, in ya dawo ya iske ki a wani halin, ko kula ki ba zai ba.
To ai mata da yawa ma mata da yawa in dai maganan kwalliya ne zaki ga sai in za su fita suke kwalliya.
In aka yi sa'a ya ci abinci ma shi kenan.
Sosai.
Da yawan su ma.
Ai sutura yanzu mata da yawa sun maida shi wai
A cikin gida.
Eh, sai ki ga wai in an kawo ma kaya, a'a, wannan mijinki ya kawo miki kaya don ki saka ki mai kwalliya ki
A cikin gida za ki zauna ne kamar wata mai aiki.
Wannan Sai bikin Bari in ajiye sai bikin wance.
burge shi, sai a ce wai sai bikin wance. A'a, wannan sai sunan wance.
To su ma mazan fara nasu yau da gobe idan kana sa kwalli, kana yin kwalliyar, ba sa ma yabawa balle.
To kin gani kawai mutanen titi sun gani. Eh, akwai wa'annan maza.
Eh, su haka ne. Kuma kin san namiji na da wani hali wani lokaci da yawan su sai kiga zaki kwalliyan ki tsaf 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 tsaf.
Suna da shi.
Ki
Eh, gwanin sha'awa.
Wallahi ko kallo baki ishe shi
lalle, ki kitso, ki kwalliya.
Ba za a ce miki yayi kyau ba.
Ba za a yi magana Amma ran da kika ki sai ki jira na yana ce mun ke baki lalle ba, ke baki kwalliya ba.
Kin yi ƙaya kaza.
Idan bai ce wanne ba, a wani ma ko kulawa
Suna da wannan matsala.
Kuma ke ɗin
ma ba
Ba zai yi ba.
ba a kulawa
ko baki ba.
Shine matsala.
ne yasa kika ƙi.
To amma kuma kin san ita mace tana son a yaba mata.
Kin san mata muna son a yaba mana.
Eh, mata suna so.
Amma ni nakan ce ni namiji baka isa ka sa ni in ƙi yin abubuwa ba.
A yaba mana.
Zan yi kwalliya ko dan kaina.
Ko ka yaba ko baka yaba ba.
In ji daɗi da kaina.
Ji daɗin kaina.
Zan yi su lalle na su menene dan in burge kaina.
Don in burge kaina.
Kuma amma kin san me?
Ai, ni ma ai kai ma kana burge kanka.
Ehe, amma fa yana burge shi. Kin san menene yake sa wasu muskilanci ne yake hana su su faɗa.
Sosai ma. Eh, wai
Wasu kuma suna ganin wai ana yaban mace, kina yaban kwalliyarta da abubuwanta, za ta dinga jin girman kai.
kanta.
Ni abin da yana bani
Wai haka suke so.
To me kenan?
takaici, ya za a yi mutum ka san yana da wa'annan kyakkyawan ɗabi'u ba za ka yabe shi
Kuma wata sai ki ga
Ba za ka yabe shi ba.
ba sai bayan idon shi.
Eh, sai a bayan idon suka ce ai wane tana da kaza.
Tsaya kan kafafunta daga safe har dare, ta yi nan ta can, ta gyara nan, ta dafa wannan, ta yi nan ta can, ta tsab da gidanta. Kalmar Sannu da aiki.
Ba zai faɗa ba.
A'a, maza suna da wannan gaskiya, amma akwai wasu mazan da wallahi suke da
Sai zama na ya maida kamar dole ne ki ma Ba godiya ba kuma ta ce to wannan abin yana sa ta
Sai ta yi.
Yanzu za ki
takaici.
To in ta san halinsa ne ta daina takaici kawai.
gani kamar yanzu yawanci za ki gani da azumi ai mata sun fi yin aiki.
Sosai.
Ka je ga yunwan azumi, ga aikin nan na azumi, amma namiji ba zai ce miki sannu ba.
Sosai. Kuma kai ma azumin nan fa ba biyu ka ɗauka ba, ta ɗauki ɗaya
Ayya.
Ba zai fa taɓa
ba fa.
Duk tara kuke yin sa,
ce miki sannu ba fa.
Ɗauka
sai ki ga mace an sha ruwa ta kwanta a kan kasan tiles,
Haka suke su maza gaskiya yawanci.
Ai, wani ma abin takaici- Wani ma
amma babu sannu.
Ba sannu.
abin takaici aka sha ruwan yana zuwa zaki jina baki ajiye min kaza ba, ban ga kaza ba, Tashi ki ɗauko min kaza.
Babu sannu. Eh, tashi ki ɗauko min kaza. Eh.
Ya manta ke ma azumin ruwa kika sha.
Azumin wannan kika yi.
Kuma kin san abun-
Wallahi da yawan su ma ba za a samu wanda zai ce ban ga kin ci abinci ba, zauna ke ma ki ci.
A wallahi ba ba su da yawa
Ta cikin shi kawai yake da Azumi biyu ya ɗauka kika ɗauki ɗaya.
Ba su da yawa wa'innan.
Ba su da yawa.
In ya zauna ya rinka cin abinci, sai kin kwanta ma irin kina huta wannan kin gaji da aiki, sai ce ke kin fiye lalaci.
Wani daidai da cokali in bai gani ba ko wani abu
Sai ki je
Tashi ki je ki ɗauko.
ya yi faɗa, ke baki ajiye min kaza ba.
Haka suke.
Ya manta. To da yawa ma mata da yawa muke ba maza ma barka da shan ruwa.
Irin kuma
A dama mana,
A'a, dama.
Kin ci aiki ba zai ce miki a'a.
dama mana. A ina sannu.
To ai in baki ba sai ya zama miki matsala.
Sannu da aiki, barka da shan ruwa. Ke ce zaki Kin isa.
An sha ruwa lafiya, ke da kika aiki ke kuma zaki zo ki ce mai an sha ruwa lafiya, barka da shan ruwa.
Lafiya, eh.
To wannan abubuwan da yawa wasu matan ba su kai zuciya nesa ba, akwai takaici.
Ke zaki mishi wannan. Kuma duk ba sa gani.
Sai ta ga to bari ma ta daina.
A'a, sosai ma.
Sai ta ga me zai faru.
Sosai ma. Kin gani shikenan.
Shikenan.
To amma kuma babban ma abin takaicin, duk kin gama wa'ina ayyukan, kin kawo mishi abinci ya gama ci, in kina dan kwance kin sa akwai dan huta wannan kin gaji, sai ki ji namiji yana ce miki wai ke kin fiye lalaci, dan wannan aikin da kika yi,
dan wannan aikin
Ko kuma tashi ki yi min wani abu.
wai girke girke. Eh, wai girki shine dan wannan aikin.
Ya kamata akwai tausayi.
Wata da ta ce ta gama wannan aikin azumin mai shiga jiki, ta ce ga abincin sadaka, gashi za a zo shan ruwa, ga kaza.
A'a, da tausayi. La ila.
In ta gama ta zauna, sai ki ga irin ta ce to bari ta bari in ta huta ta tattara guri. Wai shi a ka'ida yana gama cin abinci lokacin zaki ɗauki abubuwa. Ta ce wani lokaci ta kwanta jikinta ma da kyar take ita
Da kyau.
Allah sarki.
baki so kin tattara gurin nan ba, da Allah ki zo ki kwashe.
Allah sarki.
To shi me yasa ba zai taya ta ba?
Ta ce to in ya gama Ta ce ya gama abubuwan shi, ya gama su hirar shi su menene shi, 12 ko 11 sai ya ce mata ni fa yunwa nake ji, ki dora min wani abu.
Shi ne ai. A a a a.
Ta ce to duk abin nan da ta yi na shan ruwa ba zai ƙara cin shi ba, kuma sai wani sabon abu ɗora a lokacin.
Sabo za ta dafa mishi. Kuma haka ta dafa mishi abincin sahur.
Sosai ma, ya kuma tashi yayi sahur.
Da kyau.
Na lillahi
Maza da yawa wallahi ba sa tausaya ma mata.
Kaga basarake.
Mata suna wannan ƙoƙari.
To sai sa wasu matan ma sai kiga sun bokare.
Wasu haka suke. To a gaskiya irin wannan abun da cin rai.
To ai, yau da gobe, yau da gobe ne.
Ko yaya kike yin abu ya kamata a yaba miki, kuma in kina ƙoƙari a san kina yin ƙoƙari.
Yawanci kuma maza ba sa wannan gaskiya, ba sa yaba maka.
Amma da takaici ba sa yi.
Ai zuciya tana da daɗi, kina da daɗi ki kawo mutum abu ki ji ya ce na gode.
Na gode.
Ehe.
Ko kuma a'a,
Sannu da
Ko kuma Allah ya albarka.
wannan abincin naki yayi daɗi. Ko kuma a ki kwalliya
To duk babu.
Ko ba za a taya ki ba ma mutum ma ya ce
kai, kwalliyar nan taki ta yi min kyau, dan Allah ya tsaya miki hoto.
Ina fa. Haba.
Kina
Duk babu.
Duk ba sa irin wannan fa maza.
son ma ki ji ma kalmar ma a ce ko in taya ki ne, ki ce a'a baki.
A'a.
Kin dai san ba taya kin za a yi ba, amma ya nuna cewa ya damu da abin da kike yi.
Ina ba a yi.
Gaskiya.
Ina ga bari mu je mu dan huta kaɗan, idan mun da kuma sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, da fatan kuna bibiye da mu a cikin shirin, kuna ganin yadda shirin yake kasancewa, inda za mu je mu dan shakata kaɗan. Idan mun dawo kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya, inda a kunan ne kuma za mu naɗe da wato tabarman shirin baki ɗaya. A dakace mu. Da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda kuma mun shigo rukuni na ƙarshe, inda kuma a nan ne za mu naɗe tabarman shirin a ƙarshen wato wannan rukunin. Da fatan kuna bibiye da mu kuma kun ji maudu'in da muke tattara na wato tsafta da kuma kamalar ya mace. Barkamu da dawowa malamai.
Barka dai.
Barka dai.
Na'am. To wato wallahi in kika duba abubuwa da yawa, ni nakan ce wasu abubuwan kika ga mata na yi, wallahi wani lokaci mazan ke jefa su cikin wannan yanayi
Su ne
Wala
saboda za su gani
gaskiya. Su ne wallahi.
maza ne sosai.
yawa sun tayi sun tayi suna kuma
Saboda ɓacin rai in yi mutum yawa ma.
Eh,
maza sun kasa fuskantar mace tana son yabo, tana son godiya kuma.
Gaskiya wasu mazan ba sun kasa fahimtar
Har gobe har jibi. Har
Sun kasa fahimta.
haka.
gobe har jibi, balle mazan
Kuma mace tana so.
Ai aka yabe ki ko aka
Hausawan mu ma dai sai a hankali.
Yawwa, haka suke.
miki godiya wani ƙwarin gwiwa kike samu ki ta ƙarawa.
Yanzu ko kwalliya ce kika yi, ya ce miki kai matar kin yi kyau yau, kina yana ta zuzuta, gobe in kin tashi.
Kin yi kyau. Ko ki lalle ki ce ya ji ki wannan mai lallen ta iya lalle.
Kai amma wai lallan nan. To in kin tashi gobe
Ko a'a ya
Kai gaskiya sai na biya
zaki wanda ya fi wannan.
ko kuma ya ɗauke ki ma a hoto ma ya ce tsaya in
kuɗin lallen. Ai gobe in zaki yi in ita za
Ehe, ba sa
miki hoto.
ta sake miki
A'a.
iyawa.
lallen nan zaki ce ki min wanda ya fi wancan ɗin nan kyau saboda
Da ya fi wannan saboda oga ya yaba wancan.
Ni fa lokacin ina
ya yaba.
Shine.
amarya fa, mijina da kanshi ya turo mun lalle, wannan lallen zaki mun.
Zaki mun.
Na yi lallen fa.
Ga ki dama fara in kika yi
Insha
Eh.
lalle.
Allah ko gaya miki bayan kwana 2 na je na yi lalle, da na yi lalle ya gani fa na ji shiru shiru.
Aka manta an yi lalle. Kika ji shiru.
Sai na ce baka ga lalle ba a ƙafa na?
Kina jira wai baka ga
Ni fa ba lallen nan bai cika damuna ba fa.
La, kin ji ko?
la dole mamaki ya kama ki.
Mamaki ya kama ni.
To kin ga bai sare miki gwiwa ba, za ki ji to me amfani?
Na ina amarya ka turo min hoto, amma yanzu ka ce lallen nan bai.
Ai ina ga daga da ya goge za ki ji ba ma zan ƙara yi ba.
Haka za ki ji a ranki, to tunda ma bai burge shi ba.
To tun daga nan ma sai na ga to a zama nake fa ina bata wa kaina, ni da ma lallen fa ba wani son shi nake ba saboda zaman
Sosai, wani lokaci
Eh,
nan.
ma kuɗin ka fa za ka sa ka biya fa
zaman nan, eh,
Wallahi zaman
ga
ga kuma
nan.
zama sosai.
ɓata lokacin zama. Haka za ki zauna duk dan ki burge mutum.
Zaman nan ni shine awa nawa kana a zaune.
To wallahi wani lokaci kika yi lallen ki ta ɗaga kafan, ki ta ƙoƙarin a gani
To, amma a ƙi ganin ki
Kai ta haka, kai ta
hannun ma ki ta haka,
bari haka in kitso
haka, kana haka.
amma ina kika ki ta buɗe kai, amma sai ki ga
ne kika yi ko gyaran gashi, za ki ga ko ɗan kwali ba kya ɗaurawa. Ai ta buɗe.
A wallahi ko gizau maza.
wani lokaci ma kika ce wai wani baka gani ba ne ba, ni kaina ya zafi, abin da ya dame ni daban, ni ban ma kula ba, ni abin da ya dame shi kenan, kuma magana ta wuce.
Haba, ban ma kula ba. Gaskiya maza suna da wannan abun.
To
Kuma
Maza ai sai a
kin ga gobe
fa sun gani ya
hankali.
za ki ga cewa kitson nan ma me ma amfanin in yi shi sosai ba.
burge su. Ke kawai burkuta min da yadda ya samu. Haka ma lallan ke da Allah ƙyale lallan nan, to ba ma yabawa yake ba.
Amma in kika ji an yaba, in kika koma za ki ce ki fa mun fa
Zaki wanda ya
Mai
wanda ya fi
fi shi ne.
kyau wanda ya fi wannan.
wannan fa, kitson nan ki ƙara yi mun mai kyau da sauransu.
Ehe. To kin ko ɗinki ne aka miki, kai ɗinkin nan fa da kai mun, in ma mace ce in namiji ne, wallahi yayi kyau ya burge oga sosai, in ka tashi kai mun wanda ya fi wannan kyau.
Amma da ya fi shi kyau sosai ma.
To amma ba a yaba ba, daga kitson, gyaran gashin, ɗinkin, kwalliyar duka, amma kuma ba zai
Wata ma fa duk kuɗinta ne fa ta yi amfani da shi ta yi fa, ba ma
Dan duk ta
yabo ba.
ba ta aka yi ba, har gara ma wacce ma aka bata.
burge ka. Wallahi.
Amma kuma inda wata zai gani yana cikin mota yana tafiya a hanya yana kallon lallanta ko
Bai ma kai kyau. Ai ni nakan ce
Wata ko farcen ki ma bata kai ba
ɗinkinta, zai ce ya mai kyau.
to
wallahi,
Ina ta kai ki?
wallahi wallahi wani
wallahi ko farcen ki ma bata kai.
Amma sai ya ga ya burge shi.
namijin ma sai ya aje mata tsaleliya kyakkyawa, in kika
Amma ina
Sai ya je yana kallon wata.
gan shi da matar da yake so a waje sai ki mamaki, ki ga wannan baki aka
ka rasa ma me yake so.
Sai ka ce sai ka ce me baki?
mai ko menene, sai ki ganta wata dagajan dagajan ga ta nan
Wallahi ke kanki mace bata burge ki ba bare namiji.
Wallahi ka bar irin wannan a gida ka je kana kula wata?
sosai.
Da kin je kin ga matarsa a cikin gida sai ki ce shi ko wani me ya same shi?
Sannan kuma ita wannan ɗin abu kaɗan ko ɗan wannan haɗe fari ta maka da ido burge ka fa za ta yi.
Eh, amma ta gida in ta sai ya ce wai
Birge ka yake yi.
Ta gida me haka da Allah?
wai ke biki san kin girma ba ne?
Kin girma ba ne ba.
Wai ki to mace tana girma ne da wannan?
To hatta wata wallahi kin gani sai a ce wai kai kwalliya kamar shigar mijinka, shigar da kaga mata na yi a waje, saboda ka hankali sai dinga waje.
Mm.
Wallahi wata in ta yi ranar sai an ji su. To ni akwai wata da na ga ta ba da wani labari, ta ce wallahi su uku huɗu ne gurin mijinsu, amaryarsa abin da ya ja mata saki wai ta sa ƙananan kaya.
Ah. Eh.
A'a.
Ni ma na taɓa ganin wadda ta samu matsalar nan.
Ya dinga masifa da bala'i cikin gida.
La
Dan me
To ba a gida take ba?
ilaha illallahu.
za ta sa mai ƙananan kaya?
Haka ni ma na taɓa jin wata.
Ki duba ki gani.
Eh, ni ma
Ita ma kuma
Ta ce ba haƙurin da
kuma
burge shi yake.
ba su bashi ba, amma ina ya ce shi sam
Inna lillahi wa inna ilaihi. A
wallahi ni ma akwai
ka je gida ka
kin san me?
wata,
sa ƙananan kaya.
Daman yana da niyyar sakinta ne. Amma wai daga maganan ƙananan kaya ba zai jawo kai saki ba. Daman can akwai abin da yake ransa yake so ya sake.
Sosai. A cikin gida ta sa maka, kuma ko addini bai hana matarka ta saka maka
amma ni ma akwai wata
Bai hana ba.
ƙananan kaya ba.
ƙawata fa wallahi ita ma akwai irin ɗa ne ta zo da shi, ba ɗan mijin ba ne ba.
Eh.
Ɗan ita ta haifi ɗan fa, amma bata isa wai ta sa ƙananan kaya ba idan wannan ɗan yana gidan nan.
A wani gidan. To ki ji shi kuma wannan kishi ne.
Subhanallahi.
Ɗanka ne fa na ciki, ɗanta ne fa na cikin
Ɗanta na
Eh, haka
ta fa.
cikinta, ai ko ɗan ƴar
suke yi. Ai ba ɗansa ba
Eh?
uwarta ne muharraminta ne tunda babu aure a tsakani.
ne. To ai su maza kishi zai yi da shi.
Gidana ne ba zan yi shigan da nake so ba.
Sosai.
Kai.
Kamar yanzu ina gidana zan je in ɗauki atamfa ne in sa wa miji? Ai ba
Sosai ba.
A ba zai ba.
zancen ka sa wa miji
Akwai
A'a to ai wasu mazan
atamfa.
lokacin kwalliya a tamfa, akwai kuma lokacin da zaka saka
ina. Ai wasu mazan baki,
Yawwa.
wa'annan kayan, kowanne yana da nasa.
ai wasu mazan baki isa ba ne a tamfan nan zaki sa. To ni
Subhanallah.
Kawai ki ta zama da atamfa.
fa akwai wata da ta ce min ita fa da daddare, ko da daddare ne mijinsu irin su uku ne gurin shi.
Mm. Eh.
Goyawa yana nan, gobe yana can, irin haka. Duk ran da zai dawo gurin ki ko kuma duk lokacin da yake gurin ki.
Mm.
To insha Allah ko fita yayi ko aiki ya je ko 10n dare zai dawo ko 11, to ya dafa ya ganki da
Mm.
Atamfa?
atamfarki da ɗaurinki ko lesinki da sarƙanki da ɗan kunnenki da abin hannunki
Ko lace? A
Masha Allah.
da mayafi.
Da mayafi, kin ji kuma wani abu kamar za ki fita unguwa?
sai ka ce masu zuwa biki? Har da mayafi.
Da mayafi ya da ya ganki haka in kina son
Sai ka ce masu zuwa biki.
Shi wannan ne yake burge sa.
kwanciyar hankali. In bai zo ya ganki haka ba akwai tashin hankali.
To sai ki masa.
Subhanallah.
Eh,
Sai ki masa.
Eh,
sai ka bi mutum yadda
Eh,
na ce ki masa haka,
yake so.
ai dama shi duk abin da namiji yake
na ce ba komai sai ki masa.
Eh, ki
so sai kai masa.
Ta ce to ita abin da ta ce in za ka yi haka ka dinga da wuri mana.
bi shi kawai a haka.
Ta ce kuma sai mutum ya je ya latti.
Da daddare ka kama kwama jan baki.
Ta ce duk zafi kuma ta ce wani lokaci ki sa ki zo ki ta zufa.
Shi ne ai. Wayyo Allah.
Ai dole.
Ta ce ki ta gumi.
In lokacin zafi ne ba gaskiya.
Wai kina zaune kina jiran mutum.
A irin wannan in
Amma kuma shi sai dare.
Akwai wacce ta ce kuma wai mijinsu ko ƙarfe nawa zai kai
sai na ga lokacin dawowarsa zan je.
Mm.
ba isa a yi bacci ba sai ya shigo gida. Wannan
A'a.
Eh, akwai ni ma irin wa'annan matan da na sani gaskiya.
wani irin masifa ne. Eh.
Kuma kin san menene? Gaskiya mata muna yin wannan kuskura. Ai bai kamata a ce kawai ki je ki buɗe baki ki saki baki kina ta bacci ba, mijinki yana waje bai da ba.
Sosai.
To wa zai tare shi?
Ina kike ma da kwanciyar hankalin yin
Eh, amma kuma
Ba ki da nutsuwa.
bacci ne wai?
amma kuma in ya amma kuma in kika
Ina za kike da kwanciyar hankalin yin bacci
Ko ƙarfe nawa zai kai ba zan iya
ni kaman ba zai
mijinki yana waje?
bacci ba.
a'a ni ba zai dame ni ba in kaman kana gurin aiki ne, na san necin aikin ka,
Ba za ki ji
Wani irin
zan ta zauna jiran
daɗi ba duk da haka.
aiki ne haka za a ce ƙarfe sha
ka. Zan ta zauna jiran ka.
Ba za
biyun dare?
Amma kin san akwai mazan da majalisa suke zuwa su yi wannan zaman, kuma sai ka ce kila fa ki duba yar uwa ta yi aiki ta gaji.
ki bacci ba. To. Mm. Da gajiya
Gaskiya.
Tun
wannan.
A in dai na san wannan majalisa
safe take kan kafa, ga hidiman yara ga
Mm.
ce ka je gaskiya ba zan jira ka ba.
menene, kuma wai sai ka tashi daga gurin aiki ka kama ka yi
A ai magana ce ta gaskiya, zuwa zan yi bacci
To tana tunanin kar ya da ta yi baccin bala'i ne zai riske ta.
Sosai.
Allah sarki.
Baya so. Akwai maza da yawa ba sa so.
In dai haka, in dai kana son haka, sai ya zama da an yi isha ka dawo gidanka
Yawa, ka dawo gida.
To
Ka zauna
cikin iyalai,
ai su fa majalisar nan ma
kai hira da iyalinka.
firar da maganar
Ehe.
majalisar nan ya zame musu fa
da za ku yi. Amma fa
Ai ni ma bana son zama majalisar nan da maza suke
masifa.
wallahi ya kuma zame musu masifa.
yin shi.
Wani ma majalisar daga wata unguwa.
Kuma amma dai yawanci za ki ga a arewa ne gaskiya.
A arewa ne ake zaman majalisa
A arewa ne ake
A wurare irin wannan fa, wani fa majalisar fa daga gida zai tashi ya buga mota zuwa wata unguwa ya tafi fa majalisa, ba ma irin na
dama. La ilaha illallah.
majalisar nan sai ka ce wannan.
fita bakin shagon unguwa gida ba fa.
Wanda kin san yana kusa da
Yawwa,
To wai me suke cewa a
ke.
za ki je in ma wani abun ne
majalisar nan ni ina
Hira
za ki ce ku
mamakin
ake yi.
je ku kira shi.
Hirar siyasa ko ball
Hirar siyasa su menene a ta abubuwa.
A'a, wani hira? Ai yanzu mafi akasari ta karkata, kuma zaki ga wasu ma hirar da ake hirar gida ake yi.
ko kasuwa.
Wannan ya ba da hirar matarsa
A
Sosai ma.
sosai. Ai abin da suke
dama maza suna hirar matansu? Ai
Sosai ma, da yawa
kin ji
na ɗauka mata ne aka
suna yi.
mata ne.
sani da hirar
A'a, mazan
To ai da kika
mazajensu.
ma suna yi.
sani yanzu mazan ma abin da suke zama kenan su yi. A'a, wane kaza, wani ma har matsalarsa da yake fuskanta da matarsa sai ya faɗa a
Subhanallah.
Sai ya faɗa.
majalisa, sai ki ji an fara ba shawara kawai ka ƙara aure.
Ka ƙara aure.
Ai a majalisa ake ba namiji wani wanda ba shi da ra'ayi.
Wai wata ta ce wai wata ta ce in ana ba da shawara, ke in kika faɗi matsalar mijinki ba za a taɓa baki shawaran. A'a, to kawai ki haƙuri wannan ba ki fita ba.
Ki fita ko kuma ki fita ba. Eh, sai dai a ce ki yi haƙuri.
Duk matsalar da ki sai a ce ki yi haƙuri duk da
To amma shi
Baki san ma inda za ki je ba.
baki san inda za ki je ba. Ki haƙuri ce, amma shi yana ɗagowa yana cewa wance ta mun kaza.
eh, to shi kuma ana tashi.
Ka
Kawai ka ƙara
To ƙara aure mana.
aure mana, ƙara aure kawai.
aure, haka suke yi, ƙara aure.
Su ba sa ma tunanin ita wacce za a kawo ma ya take.
Yaya halayenta suke, yaya ɗabi'unta suke.
Ta yiwu ita wata ta gidan tafi wacce za a kawo
Na'am. Sosai.
Sosai ma, to
hali mai kyau.
Sosai.
ƙarshen ta
Eh, ana samun
Ai ni gani
ma ka zo kai da
haka da yawa.
nake ku ba shawara ku ce to kai kaza, kai kaza, ka zaunar da ita,
na sani.
Ka gyara kaza kai ma.
ka gaya mata ka gyara kaza, ka duba ka ga me kake mata ba daidai ba, kuma ka zauna ka
Ba fa sa yi. Ehen.
Kuma da kamar suna ba su shawarar su ka zaunar da ita ɗin nan ka gaya
nunar da ita cewa baka son kaza baka son.
Ka nuna mata abubuwa da wasu abubuwan ba su faru ba
mata ka nuna mata, ina ga da an samu gyara gaskiya.
Sosai ma.
Saboda da yawa muna kuskure ba mu san muna yi ba.
sosai, to ba sa yi.
Sosai ma.
To amma kawai tashin farko ba a cewa irin namiji ka kawo magana ka majalisa ka faɗa musu gashi.
To kuma ai ni kuma nakan ce mazan ma abin da da yawa ba su gane ba shine, kin ga in suka tashi ma mace faɗa, namiji da yawa ba su iya ma mace faɗa ba.
Mm.
Ita fa mace duk lokacin da kace zaka mata faɗa,
Mm.
A'a, to kuma ba zaman lafiya fa.
tsawa tsawa, gatse
Magana ta
A'a, akwai
gatsau gatsau haka,
gaskiya.
matsala.
to ta ƙara bijirewa kenan.
Amma idan ka zaunar
Gaskiya.
Ai taurin kan sai ta ninka na da.
da ita,
Sai ta
Amma cikin
idan ka zaunar da ita cikin
fi na da.
nasiha da dabara ka
Mhm.
nasiha sosai da dabara
zaunar da ita da kana mata nasiha,
Da kalami masu daɗi,
da kalami masu daɗi.
wallahi
ehe.
Amma in dai ka ce fa, in
nan da nan za ta baka haƙuri ma ta
Sosai ma kuwa,
dai ka ce wai da
ce za ta gyara.
ƙwarai da gaske.
tsawa za ka yi, to ba za ku shirya ba.
Amma in ka ce wai da tsawa kai ba za ka samu haƙurin ba kuma ba za a
Ba za a
Kuma ba za a gyara ba.
gyaran ba.
babu gyara.
An dinga ci gaba
Sannan kuma
Ƙarshen ta ma a ƙara akan abin da ya
kenan.
an dinga fushi da kai kenan.
fi na da.
Sosai.
A'a, za a yi ta fushi da kai, ka rasa menene yake faruwa.
Ai ta fushi da kai. Amma in ka zauna cikin nasiha, wance kin ga abin da kike min bana jin daɗin shi, dan Allah ki bari kaza da kaza.
Gaskiya.
In ni na miki zaki ji daɗi da sauransu.
Ki gyara.
Akwai kalaman da aka yi wallahi kafin ta tashi a gurin nan sai ta ce maka
Irin wannan. Kuma ba wai ka turɓuna fuska ba. Ka yi
Kuma wallahi ba za ta sake ba.
to kai haƙuri ba zan
haƙuri, sai ta ce ta gane
Kuma
sake ba.
kuskurenta.
wallahi ba za ta sake ba.
Ba za ta sake
Eh, ba za ta sake ba.
Ba za ta sake ba.
ba, mace tana da wannan.
Amma da yawan su sai su wai nuna suke wai ko ka isa ne, kuma suna
Gadara da isa.
Kuma kin san me babban matsala?
ganin kamar wai suka bi ki a hankali ba su nuna sun isa ba.
Ba za ki iya gyara.
Yawwa, eh.
Su ai namiji yana son a ce shi isasshe ne a gidansa.
Ai to dama shi namiji sarki ne.
Kin gane?
Ai
Abinda ba su gane
To amma kuma ai
su da ma ai
ba.
kin san me?
Shi namiji dama
Babban
sarki ne a
sarki ne a gidansa.
matsalan Hausawan mu, su ai wannan faɗan da za su yi miki shine yake tabbas a san shi jajirtacce ne a gidansa.
gidansa sosai. To ai ni faɗan ma da na tsana shine faɗan da namiji zai zo ya miki shi cikin mutane
A gaban yara kuma.
Gaban yara ko gaban
ko
Kin san
masu
maƙota ko
raini ne?
aiki ko
maƙota.
Yawwa.
gaban kowa ma.
Wani namijin fa in ya zo ko da wa kike tare baya dubawa, kawai zai hau sababi ne.
Ta bakin wata ƙawata ta ce suna tsaye da mijinta sai suka kira irin mai sai da irin kifin nan, baƙin kifin nan, sai sa suka suna tsaye haka suka kira shi suna ciniki.
Mhm. Eh.
Ta ce me ta yi ne? Sai kika ji yana cewa ki lalace ba na sa kan banza. Ta ce mai kifi ya saki baki yana kallon kike.
To kin ji fa.
Ta ce da zuciya ya ɗebe ni. Na ce ba ni ke hauka ba, kai kake hauka.
Inna to kin
Subhanallah.
Ta ce saboda gani na yi ya kunyata ni, bari mu kunyata juna.
gani ko an samu abin da ake gudu.
To mace ko da yaushe tana da wannan zafin, ba da yawa ke iya shanye
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yewa ba
Ba da yawa ba ke iya
wulakanci ba.
gaskiya.
Wata in ka mata wulakanci cikin mutane wallahi sai ta
shanyewa gaskiya. A take a wajen
Ita ma sai ta
rama,
za ta rama,
rama.
saboda za ta ga cewa daga kunyata ta ita kaɗai gara ku
a take a wajen.
Ita ma gwara ku
Gara ku
kunyata
kunyata ga baki
kunyata.
ga baki ɗaya.
ɗayan ku, akwai mata
To
Amma haƙuri shi ya
masu wannan.
maza da yawa sun kasa tausa.
Yawa, ki yi haƙuri ki danna zuciyar.
Ni gani nake cewa da kin danna zuciyarki yauwa bai kamata ki maida mijinki ba, sai ki nuna mai in ma mutumin ya bar gurin sai ki nuna mai baka kyauta min ba a gaban wane kaza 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 kaza, a gaban wannan mutumin kaza da kaza.
Gaskiya. Je ki same shi abin da kai min a cikin mutane bi ehe. Ki nuna kuma karki yi da faɗa da kwantar da kai a hankali cikin nutsuwa ki gaya masa bai kamata ba baban wane ko wane.
A hankali sosai sosai. Amma kai ma kuma namiji ina ganin ko me matarka ta maka ka bari ku keɓe.
Ba mazanan yawanci
Gaskiya.
Ku keɓe tukunna ka nuna mata ta maka ba daidai ba.
ba su da haƙuri ne.
Ba dai a gaban
Rashin haƙuri ne.
Saboda wannan
mutane ba
Yawwa.
kunya akwai kunyatarwa
gaskiya.
A da kunya musamman ma mai kifi,
Ba ƙarama ba.
sosai
inda ma maƙociyarki ce da
Mace ba ta son ka
da
sauƙi.
mata faɗa a gaban kowaye kuwa,
sauƙi a gaban kowa.
Ko fa a gaban
kowaye kuwa.
Mace ai ko gaban
ɗanta ne mace
Gaskiya.
iyayenta bata cika son ka mata faɗa ba.
ba ta so a yi mata faɗa.
Gaskiya.
Ta fi son in zaka mata ka mata kai kaɗai.
Ai ki gane ko yanzu misali iya
Kuma Ba shi da daɗi.
Ai kin ga irin wannan dole zaka ji ba daɗi.
Ba daɗi sam sam.
Balle matarka A gaban masu
Matarka. ‘Ya'yanka.
Wai ki ji fa har ma gaban mai sai da kifi ita wannan.
aiki, a gaban yara, a wani zaki ga ma kishiyoyi ne a gidan, a gaban kishiyoyinka a
Shi ma an jizga ki.
Ai suna nan da yawa, wai gani yake wani in yayi magana gaban kishiyoyi kamar irin ya isa ɗin nan. Wai sai ki ga ke zai ma faɗa, a gaban sauran duka zai miki faɗa ya cici mutuncin ki, in wancan
Na gaya miki haka suke fa.
Amma
Haka suke maza.
ma ya mata ya cici mutuncin ta.
Bai yi ba ai gaskiya.
Ba kyau irin haka.
Matarka kake zuban ma mutunci.
Ai ko da misali suna tare yawwa, ko da suna
Kuma babban mutuncin ma kanka kake watsa ma mutunci.
Tunda su already sun riga sun san halinka.
tare da kishiyoyin, sun riga sun san halinsa.
Sun san halinka.
Ko da suna tare, in ma so kake a lokacin sai ka mata faɗin, kirawo ta gefe, ta je ɗakin ka kaza kaza kaza, amma a cikin kishiyoyi dole fa ko kuna zaman haɗin kai da kishiyoyinki aka miki faɗa babu daɗi.
Gefe. Sosai. Sosai.
Ba daɗi mana.
Sai an wata rana sai an maida miki.
Sai an maida miki sosai.
Ba shi da daɗi.
Duk da ke ma baki tsira ba, in ya ma zai yi
To amma maza ko a ina ke ma zai iya zuwa kanki in dai namiji ne.
Zai miki. Amma a lokacin da aka miki daɗi za a ji cewa
Eh mana,
Dama daɗi mana za a
za su ma manta su ma zai zagayo kansu.
daɗi za a ji. Kai.
Na'am. To wallahi maganan wato wannan kamalar da tsaftar, sai mata mun lura sosai mun gyara shi, saboda mace ma baki ɗaya baki da tsafta, baki da kamala ma baki ma cika mace ba.
Gaskiya akwai matsala. Kuma baki iya magana ba.
Kanki ki tsaftace kanki, ki tsaftace gidanki, ki tsaftace
Kamata a kira ki mace ba.
Ina.
ƴaƴanki.
Yauwa, kin san akwai wanda ba sa tsaftar 'ya'ya.
Tsaftace yadda za a ganki in kika fito a can a can da kyau da tsaftar nan, an aka je gidanki a gan shi haka.
Sosai.
Ga yara ma.
Ga yara ma, wata ma sai ta bar 'ya'yanta gaje gaje.
A gansu gwanin sha'awa su ta yawo a layi.
Ta yawo a layi.
Sai ki ji ana ai 'ya'yan wancan ne haka take barin su, haka za su wuni
Wancan ne.
Inda ma a layi ne da sauƙi, to amma fa haka ba wanka ba
suna yawo. Ba wanki.
Wata kuma haka ma za ta ɗauko su ta fito cikin mutane.
Shine ai.
Ta saka shi a baya ta fita, haka suke yawo.
Sosai ma. Duk majina, duk menene ki gani an
Ai shine.
Kai.
kasa. Ni ai ɗanka ma haba.
Yanzu misali ɗaya yana da ƙazanta, ina za ka yi sha'awar ɗaukansa ko kai masa wasa?
Ai ba zai burge ka ba ma.
Ina zai shiga cikin mutane, wani ma ba zai mai tsafta. Mutum mai tsafta ba zai kula shi ba.
Ai irin wannan ma za ki ga kyankyamin su ake a cikin mutane.
Shine ai.
Sai ka sa ma ɗanka tsana da ƙananan shekaru shi, ka sa mai mutane su ta tsanan shi.
Sosai. Sosai ma ko akwai ta
ringa tsanarsa gaskiya.
Saboda ba sa son ya raɓe su saboda
wata
Sosai.
datti.
Gaskiya.
Akwai wata take cewa ita wallahi yaro ko ɗaukan shi ta ji baya kamshi baya burge ta.
A sosai mana.
Ta ce ajiye shi nake, ta ce ko da wanka a jikinsa ban ji yana kamshi ba.
Ai kin san yaro musamman in kina shayar sosai, musamman in kina
Ta ce
Ai ni
shayar da yaro
ba na iya ɗauka.
ba ni ko ɗana ne in dai na ɗauke shi ban ji ƙanshin nan ba, bana jin daɗi.
da sauransu, ya kamata ki dinga lura.
Na fi so in ji ƙanshin
Ba kya jin daɗi.
Ai sai ka ma ɗauki yaro ka ta shinshine shinshine
nan.
Haba.
Ai shine.
da sauransu.
Bare kuma a ce har ka bari wani ya ɗauke shi ya ji babu kamshi, yaro
Wani ya ɗauke shi ya ji.
Ai ba daɗi.
yana ɗan bashi ba daɗi.
To gaskiya iyaye mata sai mun gyara, 'yan mata ma sai mun gyara, saboda ko saurayi yana son ya ganki yana zai buga, amma ya matso ya
Gaskiya. Ya ga mace a can a can.
Yo yan mata da ƙazanta za ki
ji.
Amma kuma albishirinki.
ga wata pant ɗinta ba za ta wanke ba, breziya sai yayi sati nawa ba a wankewa.
Sai ke wata tana sa breziya guda ɗaya.
Sosai ma.
Mace sai ki je ki samu, ni na taɓa ganin irin wannan
Ai shine. Kin ga wannan ai nan ne matattarar
Na'am.
ƙazanta. Nan ne
datti, nan ne matattarar
Sosai.
matattarar datti.
datti.
Wato lokaci na ta hararen mu a gurguje. Da za mu daɗe tabarman shirin.
Shirin, okay.
To gaskiya sai an duba kamar yadda kika faɗa, 'yan mata sai an lura sosai da sosai tsaftan nan na inner waist da jiki da sauransu time to time.
Gaskiya dai kam. Gaskiya dai kam. Kar a rinƙa tara su.
Personal hygiene ɗin nan, dan Allah mu mai da
Ehe.
Gaskiya.
hankali akai, matan aure ma haka da tsaftan gidanmu da na 'ya'yanmu, har tsaftan mijinki yana hannunki ne.
Dole sai an kiyaye. Yana hannunki.
Yana hannunki gaskiya.
Ke za ki nuna masa wasu abubuwa.
Na'am, sai mun lura da kyau. Na'am. To wato masu kallon mu, a daidai nan za mu naɗe tabarman shirin sakamakon lokaci na hararen mu, lokacin da aka ɗeban mana kuma ya kawo jiki. A madadin wato malama wannan Ramlat Tijjani Baba, kar in manta, da kuma Adama Abubakar da suka taimaka wajen ganin shirin ya kammala.
Ramlat Tijjani Baba. Kar ki manta Baba.
A daidai da muke cewa sai wani shirin idan Allah ya kai mu, ku biyo mu domin jin mu ɗauke da wani maudu'in da kuma wasu baƙin. A madadin wanda suka taimaka wajen ganin shirin ya kammala, wato Mr. Divine da ya sada mu da ku, da kuma Mr. Suleiman da kuma Pamela da suka ɗauki shirin. A madadina ni kuma Fa'iza Yakubu Aliyu da kuma bakinmu na yau nake cewa mu kasance lafiya. Allah ya sada mu da alkhairinsa. Amin summa amin. Bisalam.